Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abu Khadija na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wurga ni a wuta ne Yumna da Zuljal ba su yi ba, amma baƙin ciki ya kusan kashe su. Dan nakan tafi can bayan gida bita, amma hakan baya hana su su biyo su min rashin mutunci. Tun ina kuka yanzu ban cika kuka ba. Abu ɗaya ne na san yake saka ni kuka, su jefe ni da kalmar karuwa. Ina mugun jin ciwon abin, shi yasa bana cika biye musu, don yin hakan zai iya sa su faɗa min. Yau ma sun zo za su min tijara suka same ni tare da Mama Laila wacce ta fito gun domin tsifa. Da haka suka ja siraran ƙafafuwansu suka koma. Duk wani matsin lambar da nake fuskanta gunsu ya zo ƙarshe. Don Yumna za ta tafi gun mijinta can inda ya je karatu. Ita kuma Zulja za ta koma Yola don a can take nata karatun. Kwana biyu tsakani suka koma gidan ya koma, daga mu sai mu, take na samu freedom. Shekara guda kenan da dawowar mu goshin azumi wannan. Da haka suka shirya zuwa hutu dukkaninsu. A wannan lokacin ina neman shekara 2 da barin gida kenan, aƙalla zan kai shekaru 16. Idan ka kalle ni za ka ɗauka ma na fi haka, musamman da nake samun wayewar ilimin boko da na addini. Ga shi na mai da hankalina da koyon girki. Dan na ƙi yarda na biye wa jikina. Tare muke girki da su, duk abin da ban fahimta ba su nake tambaya su faɗa min. Ganin yadda nake saurin ɗaukar abu ya sa Maman Laila gwada ni ta hanyar bar min girkin gida. Allah ya bani sa'a na yi. Amma sai da ta ji gyara na saboda tsami da miyar stew ta yi. Ranar Laila da Ashna sun sha gori a gurin Fafa. An fara azumi lokacin muna hutu a gida, da asuba nake samun girki sabida tuwo ake ci domin sahur. Don haka tun 2:15 nake tashi na tuƙa tuwon, miya kuwa tun kafin shan ruwa nake yin sa. Ina cikin ɗaura tuwon mama ta shigo tana riƙe da casbi ta ce, "Shiɓa, ki ɗaura tuwon da yawa don Shafiq da Ra'is sun iso jiya da dare. Bayan shigar ki ɗaki sai ki yi da yawa." "To mama," na ce mata. Ina canza tukunyar tare da ƙara ƙarfin wutar yadda ba zai tafasa da wuri ba. Har za ta fita na ce mata, "Mama, tuwon acca ne fa, za su ci kuwa?" "Kar ki damu ki yi, za su ci sosai." Tana faɗar haka ta fita, ni kuma na ci gaba da aikina. Can sai ga Ashniya ta tura baki. Murmushi nai dan har na yi talge ina jiran ya nuna na tuƙa ta shigo. Ta shigo, miƙa mata leda ne ta fara buɗe min tana hararata. Na ce mata, "Ke dai ke da kike hutun sallah ya dace ki mana abinci ba ni ba, tunda ni har yanzu ban girma ba." Wani ƙaton harara ta sake wulla min sannan ta ce, "Wuta balbal yarinya. Duk wannan abin ki ce min ke yarinya ce, dube ki kamar baki haifi baby na ba. Wallahi Alishba ya Shafiq zai fantama fa." Ta faɗa tana kallon ƙofar shigowa. Garin accan na watsa mata tare da cewa, "Ke kam gwara a yi miki aure don na lura kina da buƙatar aure." Dariya ta yi lokacin da ta gama sannan ta ɗauko kular Fafa da kuma wasu kayan zuba abincin. Cire muciyar ne na rufe tukunyar muka ci gaba da hirarmu. Ciro miyar ne a cikin oven ɗin gas na ɗaura a kan gas, miyar kuka ce wacce na birga mata kaza guda. Haka muka gama cin abincin sannan muka jera a gun cin abinci. Ni kam sun san bana cin abinci ne mai nauyi sai nono ko madara da shinkafa. Ko da tuwo na dama kamar fura Yumna daɗi ne da shi. Ko da fura na dama kamar fura daɗi ne da shi. Ƙarfe 3:30 duk suka fito, ni kuma na tsaya na yi wanka da alwala. Na fito na saka doguwar riga na fara gabatar da nafila. Har suka gama duk suka shigo ɗakin. Daidai ana kiran sallar farko kallon su ne muka shiga hira sama-sama. Ana kiran sallah na miƙe zan tada kabbara. Na ji ni a jiki. Allah ya sa a jikin rigana da kuma hijab ɗina. Haka na haɗa har da sallah na nufi banɗaki na ajiye a gefe. Sannan na haɗa ruwa na wanke jikina, na ɗauko towel da drawer. Na ɗaura, na ɗauko towel a drawer na ɗaura na wanke kayan.
Jin suna ta dariya na kasa fitowa don wani mugun kunya ce ta kama ni ba don komi ba. Sai duk lokacin da suka ga na fito wanka sun dinga yaba jikina, musamman ƙuguna. Ba ni da cikar sama don 'yan ƙananu ne, amma idan ka duba ƙuguna kamar wadda aka zana min shi. Da ƙyar na fito ina rarraba idanu. Suna gani na suka fasa dariya, tura musu baki ne ina mita har na je drawer na ciro kayana. Na ce musu ku bani pad don Allah. Tashi Laila ta yi ta je ta kawo min ta ajiye min a gabana, da sauri na miƙe tare da shigewa banɗaki. Da ke gidan da baki, yau da muka shiga abin buɗe baki dukkaninmu huɗun muka baje basirarmu. Ni dai iya abinci da kuma sai muka gama suka ce min wai Yumna da mijinta za su zo, shi yasa aka ƙara yawan girkin. Sam ba zan ce na yi farin ciki ko baƙin ciki ba, kawai dai na san da zarar ta zo babu zaman lafiya don za ta ci gaba da takura min. Bayan isha'i sun idar da tarawi na fito zan je gun Shafiq da ya kira ni. Ihun Khadija ya sa ni dakatawa, ganin Yumna tana falon ya sa ban iya zuwa ba. Ina tsaye na ji muryar shi. Ƙarar ɗan Yumna ya sa ni juyawa, ya Turab na gani da wayar caja yana kewaye yaron. Zan isa gun shi ya ɗago kai ya dalla min harara. Cikin tsananin ɓacin rai ce, ke wace irin mutum ce da baki da hankali? Kina jin ihunta amma don rashin hankali za ki wuce gun maza jikinki na rawa ko? Idan na kuma jin kukanta wallahi. Takowa ya gabana yana kallon yadda jikina yake rawa ya ce zan kai ta gidan ubanta. Da sauri na ɗago kaina ina kallon fuskar shi, bakina na rawa na ce don Allah ka rufa min asiri, kar ka raba ni da ‘yata, ita kaɗai ta rage min. Kuka na saka mishi lokacin duk 'yan gidan sun fito jin kukan Ikram. Juyawa ya gun Yumna ya nuna mata yatsa, lashe lips ɗin shi yayi sannan ya ɗauki ‘yar suka bar falon. Kuka nake sosai don ina cikin tashin hankali. Saboda girman maganar da ya Turab ya gaya min. Da ke sun san halin Yumna ba su tambaye ta ba don su ma sun ji irin maganar da ya gaya min. Bai dawo min da yarinyar ba sai wajen ƙarfe 1 saura, ashe cizon ta Ikram ya yi a hannu. Shi ne hannun ya kumbura. Ya kai ta asibiti. A dai fahimta ta da kuma abin da Laila ta faɗa min, Yumna tare da mijinta suke, amma abin mamaki a lokacin da muka je shirya abincin sahur na ji Turab na cewa rashin hankali ta yi masa, shi kuma ya banko ta gida don ya ce min ya gaji da halinta. Kullum cikin zargi da faɗa, bai isa ya jima a waje ba. Za ta yi ta mishi gori da cewa yana bin matan banza. Shi ne ya turo ta gida, dama da kanshi zai zo. Har sun shirya wata abokiyar aikinsu ta kira shi. Shi ne da ya fita kafin ya dawo ya samu ta dawo. Shi ya sa ya turo min da takardarta ta email. Cikin kuka ta soma faɗar abin da Abubashir yake mata. Na kawo mata karuwai gida, uwa uba gorin da yake zabga mata yana kiranta matar cushe. Kallon ya Turab Fafe cikin son jin ta bakin shi ya ce me ka ce akan hakan? Ito ta kai maganar gun Hamma Ahidjo, shi ne zai iya magance matsalarta. To kai ka je a madadina. Riƙe bakin shi ya ce Papa, ka san laifin da na yi wa Hamma Ahidjo, kuma sarai ina zuwa zai ƙaƙaba min aure. Kallon shi Papa ya cikin nazari ya ce to ni ma kuma zan ƙaƙaba maka idan baka nemo matar da za ka aura ba. Sosa kai ya tare da barin falon, sam ya Turab baya ƙaunar maganar aure. ‘Yan uwan shi kuwa har damuwa suke yi, musamman ma Shafiq. Dawowar Yumna gida kuwa bai sa ta rage halayyarta ba. Dan ma mijin ya kwashe sauran yaran ya bar mata na goye, shi ne mai cizo. Inda muka fara samun matsala da ita gun girki. Bayan abincin da muke, da zarar na gama za ta ƙaƙalo wani, haka zan shige na dafa mata. Ban isa zama na ci nawa ba za ta bijiro min da nata aikin. A haka har azumi ya tsakiya Shafiq ya wa Fafa magana za mu shiga Umara. Shi ya nema mana komai, aka ba mu takardar shaida, na ajiye nawa abin. Na ajiye nawa abin mamaki ranar tafiya na nemi nawa na rasa. Ganin zan ɓata musu lokaci na ce su je kawai. Amma na ji zafin hakan sai na ɗauka Allah ne bai nufa na je ba. Har sun tafi daga ni sai masu aiki a gidan, ina kwance a ɗakina. Jin muryar Yumna na ji a kaina ta cilla min takardar tana zagina da cewa ƙaramar karuwa kawai. Zulja ta kusan zuwa sai ta min waje da ke, munafuka kawai. Murmushi ne na ɗauki abuna na ce karuwanci gadon shi na yi a gurinki. Tun da kafin ki yi aure sai da kika taɓa ke ma, don haka ba wani abun ciwo ba ne don an kira ni da karuwa. Kaina ta yau za ta buge ni ya gyara murya, juyawa ta yi ya nuna mata hanya.
Shigowa ɗakin ya bayan fitar ta, ya kalle ni sannan ya kau da kanshi yana kallon gun kayana. Can ya ƙasa da murya ya ce, "Me yasa kika jefe ta da kalmomi marasa daɗi? Ke ya dace a jefa ba a jefe ki da kalmar ba sai ita." Kallon shi ne sannan na kau da kaina na ce, "Zagi na ta yi sannan ta ɗauke min fasfot ɗina. Ko dan ƙanwarka ce?" Cikin ko in kula ya ce, "Ko me kika ce duk ɗaya ne, kar ki kuma abin da kika yi. Ki tashi, suna jiran ki a waje." Kai tsaye na ce mishi ba zan je ba. Kallo na ya cikin rashin damuwa ya ce, "Ke kika sani," sannan ya fita. Na raka shi da harara. A bakin ƙofa ya dakata ya ce, "Ki bar hararata." Zaro ido ne ina mamaki tare da tura baki ne masa magana ƙasa-ƙasa. Mutum sai ka ce aljani, ko ya aka yi san ina hararar shi? Bai kula ni ba ya fita. Kamar yadda na ƙi zuwa umara haka ya hana Yumna zuwa. Hakan ba ƙaramin bata haushi ya yi ba. Satin su 2 suka dawo, don masu mama na gidan ba su je ba. Da sallah ya zo, Ra'is da Shafiq tare da Ashna da Ashniya suka zo hutu Naija. Watan su ɗaya suka dawo tare da Zulja wacce ta gama karatunta. Amma kafin isowar ta ya Trap ya koma tunda shaiɗanu biyu suka haɗu. Gidan ya yi min zafi, amma da ke ina ramawa sai komai ya zo da sauƙi. Gori ne dai ina shan sa, ban kuma damu ba. Yanzu kimanin shekara guda kenan da ɓatan shi ba. Zaune yake riƙe da biro lumshe idanun shi yana karɓar shawarar da ya ji zuciyar shi ta raya mishi. A hankali ya rubuta wasiƙar barin aiki sabida ta so shi gaba da mutane suka yi ya sa shi ajiye aikin ko zai samu nutsuwar ruhinsa. Ya yi da na sanin cutar da yarinyar da ba ruwanta. Gashi yana ganin yana girbar abin da ya aikata. Yana gama rubutawa ya tattara duk wani abin da yake mallakin shi sannan ya bar ofis ɗin. A nan ya bar musu takarda a kan tebul ɗin shi. Lokacin da ya isa gida ya sami gidan shi cike da baƙi, shigewa ya haura sama. Sam tun da Shiba ta bar gidan yake jin kamar rayuwar shi ce aka cire a jikin shi. Yana raye ne amma baki ɗaya jin shi yake kamar ba cikakken mutum ba. A zahirin gaskiya soyayyar yarinyar da suka cuta ta yi mishi ƙarfen ƙafa. Ta masa dabaibayi. Baya jin akwai wani abin da ya rasa. Baya jin kamar akwai wani abin da ya jijjiga shi kamar rasa Shiba da ya yi. Ya Allah, kai ne masanin sarari da ɓoye. Ya Allah, gani gare ka, ya Allah ka dawo min da farin cikin da na rasa. Wannan ita ce addu'ar da yake yi ba dare babu rana. Muna fitowa daga makaranta Amir ɗin makarantar mu ya biyo ni don tun da ya ji sunana ya maƙale min. Muna shiga mota ya turo kan cikin harshen Larabci ya ce, "Shiba, me yasa kike guduna? Ni fa son ki nake da gaske." Kau da kaina na yi don sai yanzu na lura da wanda ya zo ɗaukar mu. Yaushe ya zo? Na tambaya a raina. Fitar min a mota. Zaro ido na cike da tashin hankali na ce, "Ya I said get out." Da sauri na fita saboda tsawar da ya min. Juyawa ya da gaske fita nake daga motar. Tsaki ya ganin yadda Amir yake ta murmushi. Da mugun gudu ya ja motar. Laila kamar za ta yi kuka. Rataye bag ɗina na idanuna na kawo ƙwalla na ce, "Amir, ka cuce ni. Allah zai saka min." Da gaske na cuce ki? Mu je na sauke ki a gida. Wata uwar harara na maka mishi sannan na fara tafiya. Har na ci rabin tafiya sai gashi ya zo. Fita ya buɗe motar ya ce, "Ki shiga, za ki faɗa min me ya haɗin ki da wancan yaron wanda yake cike da tashan balaga." Ƙin shiga gaba ne na shiga baya. Tsaki ya zai magana sai kuma ya fasa. Haka muka isa gida muna zaman kurame. Ko da muka isa gida kowa ya sha mamaki. Kowa ya sha mamakin da ya ɗauko ni don sun san shi baya magana biyu. Sai abu na gaba, zuwan da ya yi ko wata 6 bai yi ba don shi ne ƙa'idar aikinsa. Abu na uku shine sam Shafiq ya daina kula ta. Ko da waya ya kira za su gaisa da kowa amma ban da ita. Sai ma jin labarin ya gabatar da yarinyar da zai aura. 'Yar wajen ƙanwar mama, Anti Umaima. Wato Zulkan. Abin ya mata zafi don sai wannan lokacin ta samu labari. Ko da ta kira shi don fita ta yi daga cikin mutane ta kira shi, "Ya Shafiq, sai kuma na ji an yi baikonka da Zulkan. To Lishba, ya zan yi? Na gabatar da ke, ya Trap ya ce baki isa aure ba sai kin sami ilimi. Na ce mishi ko a gidana za ki yi karatu, ya ce baki kai wannan matsayin da za ki haɗa karatu da lalurar gida ba. Allah ya gani ina son aure, ina kuma buƙatar mace a rayuwata. Kin ga kuwa zaman jiran ki ba nawa ba ne." Kuka ne ya ƙwace min cikin rashin sanin madafa na ce, "To me Meye na tsare mishi ne da zai ce sai na ƙare karatu? Shi zai min ko ni zan yi wa kaina? Ina ruwan shi da rayuwata da zai hana ni abin da na yi niyya? Ban hana ki abin da kika yi niyya ba. Ni ɗin banza, ni ɗin wofi, gata na miki. Kuma wallahi at this age kika kuskura aka miki aure, baki ba ke ba karatu, na faɗa miki gaskiya. Haka kawai dan ba kai ba ne a halin da mutum yake ciki zaka takura mishi ya yi karatu. Ƙasa-ƙasa na yi maganar, amma shegen kunnen shi sai da ya jiyo mishi abin da na ce. Ba zan takura ki ba, amma kin san dai Shafiq ya tsayar da matar da zai aura. Ke waye kika tsayar? Amir. Ina gama secondary za a aura min shi. Lokacin ya yi nisa a jami'a. Taɓe baki ya sannan ya ce, inda babu ƙasa ai a nan ake gardamar kokawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.